Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin watan azumin Ramadana mai albarka. Ni sunana Khadijatu Abdullahi Alasan, inda nake jagorantar shirin Mabuɗin Alherin Addini a cikin watan Ramadana mai albarka, inda muka yi tattaki zuwa gun Ashak Ahmad Tijjani Ali Harazimi, wanda zai mana fashin baki akan muhimmancin ciyarwa a watan azumin Ramadana. Malam, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa musulmi masu sauraron mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, kamar yadda aka sani, wato ita ciyarwa a musulunci abu ne wanda yake mai girma da gaske. Ciyarwa lamarinta yana da girma da gaske, wanda idan muka duba za mu ga a cikin Alkur'ani gurare da yawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da yin ciyarwa. Kamar yadda Alkur'ani Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar fi sabilillahi, a cikin ɗaukaka addinin Allah. Wani wajen kuma, bayan umarni da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi akan ciyarwa, kuma sai ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana bayani da kansa, yana cewa: Man zallazi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifuhu lahu ad'afan kasira. Wane ne wanda zai bawa Allah rance, rance wanda yake mai kyau, Ubangiji kuma ya rubanya masa wannan abin da ya bayar? Ya ce ad'afan kasira, rubanye mai yawa. Kaga idan kai ciyarwa, irin abin da ka ciyar, to Ubangiji in ya tashi kuma, shi kuma sakamakon da Ubangiji zai baka, to Ubangiji shi kuma zai ninkan kama. Shi yasa saboda muhimmancin ciyarwa ne za ga a cikin Alkur'ani ba su ɗaya ba su biyu ba Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake umarni da ita wannan ciyarwar. Sai ka ji Allah yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ku ciyar da ka abin da muka azarta ku da shi. Dan ka fahimci cewa shi duk abin da zaka ciyar, wannan abin da ka ciyar fa ba fa naka ba ne, na Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ne ya baka, kuma da ya baka sai umarni ya ce ka ɗauko ka miƙa ka bayar. Idan ka bayar ɗin kuma, Ubangiji shi kuma a gurinsa zai ruɓanya ma sakamako. Shine za ka ji a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, masalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kwatancin wannan da suke ciyar da dukiyarsu a cikin ɗaukaka addinin Allah, su ba wa almajirai, su ba wa marayu, su ba wa talakawa, su ba wa miskinai, su ba wanda bashi da shi, su ba wannan. To Allah ya ce kamar kwatancin wato habbatun ƙwaya ce da ta tsirar da wato zangarniya guda bakwai, fi kulli sumbulatin, a cikin kowace zangarniya, mi'atu habba, akwai wato ƙwaya-ƙwaya 100 a ciki. Ashe kaga in ka ba da guda ɗaya, shi kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala idan ya tashi, to ninnin kama zai yi, ninnin kama zai yi. Shi yasa zaka ga wato shi mutum musulmi, Allah ya baka dukiya, kana da damar da zaka ciyar, kana da damar da zaka ba da taimako, kana da damar da zaka ba wannan, ka taimaka wa 'yan uwa, ka taimaka wa masakin, ka taimaka wa sauran wanda Ubangiji shari'a ta umarni a taimakawa, sai ka ƙi bayarwa. To akwai haɗari a cikin wannan. Shine abinda hadisin Imamul Bukhari idan muka duba, wanda zaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: Innal aksarina humul aqalluna Yawmal qiyamati illa man qala biyadihi hakaza wa hakaza wa hakaza. Manzo Allah ya dinga kwatantawa cewa masu tarin dukiya, waɗanda suke da dukiya Allah ya hore musu, to humul aqalluna yawmal qiyamati. In alƙiyama ta zo, waɗannan kuma su ne masu ƙarancin alkhairi. Manzo Allah sai ya ce illa man qala biyadihi hakaza wa hakaza, sai wanda yake miƙawa, yi haka da hannunsa, ya ba wancan, ya ba wancan, ya ba wa makocinsa, ya ba wa ƴan uwansa, ya ba wa marayu, ya ba wannan, ya ba ila ta. To wannan bar da shi, shi mai ciyarwa wanda ya zama yana yin alheri, yana taimakon al'umma, to wannan bayan irin abin da Allah ya bashi na alkhairi na dukiya a nan duniya, to in ya je lahira ma kuma mai arziki ne. Yawwa, zai zama yana daga cikin masu tarin alkhairi. Yawwa, shi yasa yan uwa ina horon kaina da kuma yan uwa na musulmi, sha'anin ciyarwa da taimako abu ne wanda yake mai mahimmanci da gaske. Shi kuma za ka ga wato duk mai ciyarwa, to rahamar Allah da baya bayan Ubangiji ba sa gushewa, tana sauka a kansa, ga addu'o'in mala'iku. Shine hadisin nan wanda Imam Bukhari ya fitar, wanda a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bayani cewa babu wani yini face akwai wasu mala'iku da suke addu'a kullum, suna nan wa'annan mala'ikun. Shi ɗaya kullum addu'arsa: Allahumma a'adin munfiqan khalafan. Allah ka bawa duk wanda yake ciyarwa, to Allah ka mayar masa a cikin abin da ya ciyar din. Kullum wannan mala'ikan addu'ar da yake kenan. Kaga mayarwar ne za ta iwa Ubangiji ya mayan ma a cikin ƙarin dukiya ko abin da kake da shi, kuma Ubangiji ya daɗa mayan ma, banda kuma sakamako da Ubangiji zai baka. Shi kuma ɗayan addu'arsa kullum: Allahumma a'adin mumsikan talafan. Duk wanda yake da shi yake riƙewa baya bayarwa, to Ubangiji ka sanya masa asara a dukiyar tasa, Allah ka bashi asara. Kullum waɗannan mala'ikun addu'ar da suke yi kenan. To kuma idan mun duba musamman a wannan lokaci, wannan zamani na yanzu, wanda ko yaro ƙarami ya san irin halin da ake ciki a wannan zamani na wato buƙatuwa da mutane suke cikinsa. Don haka a yanzu babu aikin alkhairi da mutum zai yi ya samu kusanci da Allah, ya samu kusanci da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama irin taimakon al'umma, irin miƙawa, yawwa, taimakawa zawarawa, taimakawa 'yan mata, taimakawa samari, taimakawa magidanta, taimakawa maƙota. Wani zaka gan shi uwa yana da shi, amma abin da zai ci ma babu, musamman a yau. A yau ne duk mai jama'a ya sani, zaka fito za ga mutum ya fito da yamma, amma ya ce ma tun safe bai karya ba. Alhalin kuma ta a makocinsa akwai wanda yana da dukiya ya rasa yadda zai yi da ita. Kaga wannan bai yi ba. Yawwa, in dai mai son alheri ne, mai son koyi da sunnar Manzon Allah ne, abin da ya dace yayi a fito a miƙa. Yanzu misali, idan muka duba shugaba sallallahu alaihi wasallama, dukkanin masoya annabi ne, kuma ba mu da mudubi, ba wanda Allah ya ba mu mu dinga duba cikin komai mu koyi da shi sai manzon Allah. Manzon Allah shine mudubinmu. To idan muka duba shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya aka siffanta shi da shi? Abinda sai na Aisha take cewa: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwadan nasi. Manzo Allah shine mafi baiwar mutane, ya fi kowa baiwa. Manzon Allah mai baiwa ne. Sai Sayyida Aisha take cewa baiwar ta sa musamman in Ramadan ya zo irin wannan lokacin. Ta ce musamman Ramadana, wa ajwad ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Fala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ajwad bil khairi min ar-rihil mursala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi baiwa da alkhairi daga iska wadda take sakakkiya. Iska ya take? Idan ta to komai ebowa take, ba abin da ba ta iba. To baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya manzon Allah yake bayarwa. Yawwa, to idan muka duba, ko da ba za a iya koyi irin nan ba, to sai mu duba mu gani wato baiwa. Dan a yanzu kam yana daga cikin alama da za ka gane masoyin annabi miƙawa, taimakawa alheri, Tausayawa al'ummar Annabi, tausayawa masoya manzon Allah, tausayawa musulmi. Ka ɗauko kana da'awar soyayyar manzon Allah, ga maƙocinka bai ci ba, wani abokinka bai ci ba, wancan bai samu abin da zai ci ba. To in dai kana da'awar soyayyar manzon Allah, masoya Annabi, yan uwa musulmi ba su ci ba, ai ka ɗauko ka miƙa musu ka ba su, ko don kasancewar yan uwanka ne musulmi. To shi sa yan uwa ina kira musamman a wannan lokaci da muke ciki na Ramadan, mu yi ƙoƙari kada mu bar yan uwanmu suna yin bara cikin halin wato buƙata. Wanda a cikin hadisi, hadisin Turmuzi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man afṭara sa'iman kana lahu misla ajrihi ghayra annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'an, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Wato duk wanda ya ba wa mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, to za a baka kwatancin ladan shi mai azumin. Yanzu in ka samu mutum 100 suna azumi, kowanne ka bashi abin da zai buɗe baki da shi, ƙarshen ta ka bashi abin da zai ci da iyalansa da 'ya'yansa, to iya adadin wayannan mutanen da iyalansa, duk wanda suka zama sun ci wannan abincin, to duk za a baka alkhairinsu, za a tattara ma. Wanda kuma sai ka je lahira za ka tabbatar irin alherin da ka samu. Yawwa, sai a ranar da ba fansa, wani ba zai wadata wani ba, to a wannan ranar za ga kai kuma cewa lalle ka ji da babban alheri alkiyama. To shi sa yan uwa, a wannan lokaci ina kira ga malamai da hukumomi da attajirai cewa a dinga yin taimako a cikin irin wannan lokacin. Yawwa, da kuma shi kuma taimako, kada ka ce sai kana da shi, kada ka ce sai kana da shi. Duk yadda Allah yi ka kafi wani, to yi ƙoƙari ka yi amfani da irin abin da Allah ya baka ka taimaka. Kar ka ce ai wannan masu kuɗin ba sa yi wannan, a'a, yi ta kanka, shi ma ya yi, kai ma ka yi. In ka misali Allah ya ajiye kai mai ƙaramin ƙarfi ne, kana samun 'yan naira 50 ko 'yan naira 10, wani yana da irin arzikin ka yake nema, to ko naira 5 ce ɗauko ka yi ƙoƙari ka sadar da alheri a ciki. Sai wanda ka ba sai ya murna da wannan abun. Kuma da za a dinga haka, sai a waye gari shi kenan kusan kowa kuma al'ummar Annabi, al'ummar musulmi, dukkanin sai zama kuma kowa ya wadata. Saboda haka Ubangiji Allah ya sa mu dace. Yawwa, Allah ya sa mu kuma ga akwai. To don haka yan uwa, wato ita ciyarwa, wato lamarinta abu ne wanda yake mai girma da gaske. Shi sa idan muka duba za ka ga akwai wato hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi da Muslim, hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man tasaddaqa bi adli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyib wa inna Allaha yataqabbaluha bi yaminihi. Duk mutum wanda ya ciyar, yi wata sadaka, ko da da kamar dabino ne mutum ya ba da shi sadaka, to daga kasabinsa wanda yake ɗayyibi na halal, Ubangiji kuma dama baya karɓa abu sai mai tsarki. To Ubangiji yana karɓar wannan abin da damshinsa, ma'ana da damansa. Yawwa, sannan Ubangiji zai dinga renon wannan abin da ka bayar na sadaka kamar yadda ɗayanku ike renon wato ɗan dukushinsa, shine ƙaramar taguwarsa, har wannan abin da ka bayar zai zama uwa girman dutsen Uhudu. Ciyarwa kenan. Komai ƙanƙanta ka ɗauko ka bayar, to wannan abin kaka ce ƙarami ne, a gurin Allah mai girma ne. Yawwa, a gurin Allah mai girma ne. Kaga a cikin hadisin cewa ya ce Ubangiji ne yake karɓar abin lokacin da ka ɗauko za ka ba mabuƙaci. Da za a yaye ma hijabi kamar yadda ya tabbata a cikin wani hadisin Abu Hurairah, Ubangiji kake bawa. Yawwa, Allah kake bawa. Da idan ya ce ya taqabbaluha bi yaminihi, Ubangiji shi yake karɓar wannan abin da damansa. To saboda haka wato ita ciyarwa, wato yan uwa mu kula da ita sosai, musamman a cikin wannan Wannan lokacin da muke ciki, lokaci wanda yake mai wahala da gaske, wanda al'umma wato a wannan lokacin suna cikin halin buƙata. To don haka a 'yan uwa, a ƙarshe ina kira wato ga kaina, ga sauran al'ummar musulmi, cewa mu yi ƙoƙari wato mu dinga masala umarnin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wajen ciyarwa da Ubangiji da'ima Alƙur'ani zaka je na ce mana wa anfiqu fi sabilillahi, wa anfiqu fi sabilillahi. Kuma mu dinga ƙoƙari muna aiwatar da wannan babbar sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine miƙawa, wato ko kuma in ce ciyarwa. Yawwa, muna da bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to irin wa'annan sunnonin, wato wa'annan azimar su ya fi dacewa a ga mun siffantu da su wajen miƙawa, taimakon al'umma, ba wa maƙoci, ba wa 'yan uwa, taimakawa marayu, har ya zamo cewa wani maraya a cikin da'irar musulunci ya zamo bai san wani abu maraici ba. To wannan shi nake kira ga kansa 'yan uwa musulmi, mu dinga kwatanta irin wannan abin. A ƙarshe kuma wato ina addu'a ga kaina, ga musulmi ga baki ɗaya, cewa Allah ya taimaki musulunci da musulmai, kuma Allah ya ba mu lafiya a ƙasanmu da zaman lafiya. Sannan kuma wannan gidan TV mai albarka, wato Eagle 24 TV, ina addu'a gare su, Ubangiji Allah ya taimake su gurin watsa wannan shirye-shirye da suke yi na addinin musulunci. Daman shugaba sallallahu alaihi wasallama yana cewa ballighu anni walau aya, ku isar gare ni ko da aya ɗaya ne. To saboda haka isarwar da suke yi na saƙon Allah da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to su ma wata hidima ce suke yi na addini, da fatan Allah ya saka musu da alkhairi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim ma sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To masu kallon mu da sauraron mu, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri na Mabuɗin Alherin Addini, wanda gidan TV na Eagle 24 garkuwa al'umma. Sai mu tara wani lokaci za ku ji mu da wani sabon malami a cikin shirin namu. Jama'a, assalamu alaikum.
Eagle 24, garkuwar al'umma.